To kaji. Babban nasarar da su kansu jami'an tsaron sojojin Najeriya suka samu a kan Bello Turji ba ƙarama ba ce, wanda a yanzu haka al'umma suka fito suna musu fatan alkhairi a dangane da gagarumar nasarar da suka samu na wajen kashe yaran Bello Turji ɗin har kimanin guda bakwai, waɗanda kuma suke su duka kwamandoji ne, wanda daga bisani Bello Turji ya fara ganin cewa ya kamata a ce ya gudu, wanda daga bisani Bello Turji ya sa ƙafafunsa ya gudu daga nan waje. Lallai babu shakka wata majiya mai ƙarfi ta bayyana mana cewa Bello Turji bayan guduwar da ya yi da aka neme shi aka rasa ƙas da bus, wato dai da aka neme shi a cikin tawagar 'yan ta'addan ba su gan shi ba, cikin kuma su kansu jami'an sojojin ba su kama shi ba, sannan kuma ba su kashe shi ba. Sai aka samu labarin cewa Bello Turji Kacalla ya koma wajen waɗannan masu bashi sa'a, wato dai bokayensa, domin ya je ya ƙaro shiri. Hakika wannan al'amari ya ba mutane mamaki matuƙa gaya, duba da yanayin yadda shi Bello Turjin da yake cika baki a dangane da su kansu 'yan siyasar ƙasa Najeriya da kuma jami'an tsaron sojojin Najeriya, wanda kuma a yau gashi sun tashe shi da shi da dukkanin wani shiri nashi, wanda ya koma ma wajen malaman tsibbin nasa domin a tabbatar. To, tambaya ce guda ɗaya a nan wajen. Masu sauraron mu na yau da kullum, shin me kuke gani a dangane da Bello Turji? Wato dai shi Bello Turji kenan kowa zai iya taimaka mai duk da ya san ga halinsa, ko kuma dai me yake faruwa? Malaman tsibbinsa wata rana su ma zai iya ɗaukar su, amma kuma duk da haka suna ba shi taimako. Lallai babu shakka akwai ayar tambaya a cikin al'amarin, duk da dai cewa ba zai bar su haka ba sai ya saka masu mazan kuɗi. Lallai Bello Turji kai da gani ka san ba hakan ne yake wannan harkar ta'addancin ba, dole ka san da cewa akwai wata maƙarƙashiya a ƙafa a ƙasa. Wanda dai in dai wajen sirri ne da kuma neman wata sa'o'i, Bello Turji ya riga da ya ƙware a wannan ɓangaren, wanda kuma al'umma da dama sun shaida, wanda shi yasa ma ya samu ƙarfin gwiwar cika baki a koda yaushe idan yana maganganunsa. Hakikanin gaskiya Bello Turji Kacalla tashin da su kansu sojawan ƙasa Najeriya suka mai jiya a sansaninsa ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, duba da yanayin yadda suka samu nasarar kashe irin su Kacalla Ƙahon Saniya da su Umar Yalo da su Hankaka Mai da ɗan wani naka. Hakikanin gaskiya a yanzu haka dai 'yan ta'addan ƙasa Najeriya sun fara kuka da kansu sakamakon yanayin yadda suka ga gwamnatin Najeriya ta tashi babu dare babu rana wajen ganin cewa ta kama su. A da dai ana zargin gwamnati cewar tana da hannu a dangane da abubuwan da suke faruwa, musamman ma kuwa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, wanda shi kaɗai ake kallo da wannan laifuka, ake ganin kamar shi ne yake ɗaure masu gindi duba da waɗansu maganganu da ya yi a kwanakin baya. Shi kansa Bello Matawalle ya ba da umarnin cewa bayan da aka ƙona waɗansu motocin sojoji guda biyu, ya ba da umarnin cewa a dawo jihar Sokoto a zauna da kuma Zamfara da Katsina, wanda daga bisani da ya zo kwanansa ɗaya ya koma Abuja ya ci gaba da rayuwarsa. Hakan ya nuna wa mutane cewa a zahirance gaskiya akwai wata babban matsala a dangane da siyasar nan ta Najeriya, wato dai akwai wani abu da yake faruwa wanda ba kowa ne ya sani ba a dangane da goya wa 'yan ta'addan ƙasa Najeriya baya. Hakikanin gaskiya a da haka aka fuskanta, sai dai kuma a yanzu haka an fara gano gaskiya al'amari, yayin da aka fara gane bakin zaren. Dama can 'yan ta'addan kamar talala ake masu, wanda yanzu kuma da suka faɗa tarko aka ce ina fa za a bar su, ba za a taɓa raga masu ba. Hakika an nemi sulhu da 'yan ta'adda, sai dai kuma sun ƙi, wanda kuma gwamnan jihar Katsina ya nuna cewa ba zai taɓa yadda a yi sulhun nan ba, duba da yanayin yadda ya tabbatar da cewa in dai za a yi sulhun to fa za su ci gaba da kashe mutane al'umma na gari, wato za a shigo da su gari kenan, duk kuma abin da suka yi sun ci bilis. Hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ya tabbatar da cewa shi ba zai iya sulhu da ɗan ta'adda ba. Wannan shine abin da yake faruwa. 'Yan ta'addan kuma suka ci gaba da ta'addancin su, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan ta'addan an samu damar tattaunawa da shi yayin da yake bayyana cewa sunan jihadi suke yi, haka zalika suna ɗaukar fansan 'yan uwansu ne, kuma gani suke ma kamar yanzu suka fara a nasu tunanin, wanda suke cewa an kashe musu 'yan uwa bila adadin. Wanda mai tattaunawa da shi dai wakilinmu ne, sannan kuma ya ƙara mai da tambayar cewa to menene dalilin da yasa kuke yin wannan abu bayan kun san babu kyau? Ya bayyana cewa ai kuma kun san babu kyau kuka kashe mana al'ummominmu a baya, wanda kuma yanzu haka kuke ci gaba da kashe mana al'umma. Wanda ya ce to ga al'umma nan ta cikin gari suna rayuwa, menene dalilin da yasa ku kuka sha'awa ku koma daji? Su kuma al'ummar cikin gari da suke rayuwa Fulanin, shin kashe su muka yi ko raya su? Buɗar bakin wannan shi kansa ɗan ta'addan sai yake cewa hakikanin gaskiya dukkanin al'ummar da suke a cikin gari suke kuma rayuwarsu a cikin gari ba a daji ba kusa da mu, ko fansa ba za mu ɗauka a kansu ba, domin kuwa tuni mun riga mun maku su, naku ne, wa'innan naku ne, mallakin ku ne, sannan sai yanda kuka ga dama da su.
Lalle wannan al'amari na ɗan ta'adda ya ba da mamaki ƙwarai da gaske, yayin da ya buɗi baki ya nuna cewa sauran Fulani da suke cikin gari ba 'yan uwansa ba ne, wato dai Fulanin daji iya su ne 'yan uwansa. Sannan kuma an yi mai tambayoyi a dangane da cewa a yanzu kuma idan aka buɗe musu wuta fa, wanda ya tabbatar da cewa babu wani abu da zai same su, idan ma kuwa zai same su, suna da waɗansu manya-manya jigajigai a cikin gwamnati waɗanda su ne suke ɗaukar nauyin ta'addancin su, sannan su ne suke ba su bindigu. Sai dai kuma bai bayyana sunansu ba, an yi an ya bayyana sunayensu ya ƙi, duba da yanayin yadda ya kasance shi kansa yana tsoron abin da zai biyo masa baya, wanda kuma ya tabbatar da cewa a cikin jami'an sojojin ma akwai nasu, sannan a cikin su kansu 'yan siyasar akwai nasu, amma ba ya ce wai gwamnati ce ta ɗaure musu gindi ba. Ya musanta hakan a matsayin yanayin yadda ake kallon ganin cewa kamar gwamnati ce take ɗaure musu gindi suke yin duk abubuwan da suke yi, wanda shi kuma ya zo da nashi maudu'in na cewa ba gwamnati ba ce. Amma in mun tuna ban manta ba, a kwanakin baya ma Bello Turji ya fito ya yi bayani a dangane da waɗanda suke ganin cewa gwamnatin ƙasa Najeriya ita ce ta ɗaure musu gindi suke wannan abin da suke yi. Wanda Bello Turji Kacalla ya tabbatar da cewa ba gwamnati ba ce ta ɗaure masu gindi. Mai kuma kallon hakan yana da kyau a ce ya daina kallon hakan, duba da yanayin yadda ya kasance su kansu suna da ƙarfin da za su iya ɗaukar fansar 'yan uwansu, wanda suke kiran hakan da fansa. Kuma kuwa yanzu a tunaninsu duk wannan abin da suke yi su ma suna ramuwar gayya ne. Su dai babban abin da yake faruwa, ba su ƙyale Fulanin ba, sannan kuma ba su ƙyale Hausawan ba, kowa ɗaukowa suke, duk da dai sun ce Fulanin cikin gari sun zama namu. To menene abin da ya sa suke ɗaukar mutane? Idan ɗaukar fansa za su yi, ai sun riga da sun gama ɗaukar fansa a cikin ƙasa Najeriya. Wannan masu tambayoyi ne suke tambaya. Lallai babu shakka ɗaukar fansar su da suke so su yi a yanzu haka ya saɓa da ƙa'ida kuma ya saɓa da doka. Da cewa sun yi wani ɗaukar fansan, ai ya kamata su dakata haka. Wannan kuma ca yake yi. Haƙiƙanin gaskiya, a daidai wannan lokaci Bello Turji Kacalla ya ƙara taɓo ruwan dafa kansa, domin kuwa sojawan ƙasa Najeriya ba za su taɓa ƙyale shi ba. Lallai babu shakka Bello Turji Kacalla ya taɓo wuta, sannan kuma ya tada wuta. Lallai babu shakka mun jiyo kururuwar Bello Turji Kacalla yayin da aka kashe kwamandojin yaƙin sa guda bakwai. Sannan daga bisani Bello Turji Kacalla aka neme shi sama ko ƙasa aka rasa. Hakika wannan al'amarin ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki ƙwarai da gaske, yadda Bello Turji Kacalla yake aiwatar da ta'addancin sa a ƙasa Najeriya ba tare da tsoron menene zai je ya dawo ba. Lallai babu shakka a daidai wannan lokaci Bello Turji Kacalla yana neman ɗauki, yana kuma neman agaji, duba da yanayin yadda ya kasance an kashe mai mutane da dama, wanda kuma zaman gari ya fi ƙarfinsa a yanzu haka, sannan kuma zaman daji ma ya fi ƙarfinsa, duba da yanayin yadda jami'an tsaron Najeriya suke neman sa sama, suke neman sa ƙas da bas, wanda kuma aka rasa shi. Wannan rasa shin da aka yi, lallai babu shakka ya ba wa mutane mamaki matuƙa gaya. Sai dai kuma ba abin mamaki ba ne, daga lokacin da aka ce da kai ɗan ta'adda yana ta'addancin sa, to fa lallai babu shakka gani yake ya fi kowa. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan kenan ita ce nasarar da dakaran sojojin suka yi na Najeriya.